Akramakallahu, ga ka a wajen wannan taro mai albarka aka shirya don tunawa da marigayi Fadar Bege, musamman a irin hidimar da ya yi ta yaɗa soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma alamu yana nuna kana da kujera ba ɗaya ba ba biyu ba a cikin wannan taron. To masu kallon mu za su so su ji cikakken sunan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A sunana Abubakar Suleiman Umar, wanda ya kira da Abubakar Fada Ayo. Shi ne take suna.
Afwan, ka ce sunan wa?
Abubakar Suleiman Umar.
Eh, kuma na ji kamar ka halakanta sunan da
ta manzon Allah kuma Fada Ayo.
Fada Ayo.
Na'am.
To ko za mu so mu ji me dalilin samun wannan sunan naka na Fada Ayo?
Dan kari. Allah ya ƙara kusanci. A kamar Maulana Fadar Bege a taƙaice kenan. Akwai wani lokaci wani malami na ya ja na kai ni lokacin ina so a ban halifanci, sai aka ce in yi a gaban sa ya gani. To a wannan yin da nake yi sai ya ce kai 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 kai, wannan ake a ce ma Fada Ayo. To daga nan shi malamin na sai ke gaya min wannan suna, a 'yan da'ira ta na wajen suka ɗauka. Har gari ma ake faɗa kuma muke amsawa.
Da yake wata wannan ranar a yanda muke kallonta sunanta ma ranar Fadar Bege.
Na'am, na'am.
Ko za ka gaya mana cikakkiyar alaƙarka da shi marigayi Fadar Bege bayan waccan ko ta nasaba da ko ta wani abu?
Eh, Fadar Bege babana ne a hadarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ce kawai alaƙa Annabi Muhammad. Shi kawai alaƙa ta da Fadar Bege.
To duk wanda ya zo wajen wannan taron akwai wasu abubuwa da za su rinka bashi sha'awa na cewar an taru ne don tuna da wani bawan Allah, wai shi wanda ake kiransa suna Fadar Bege. Duk wanda ya zo abin da zai fara ba sha'awa shine me Fadar Bege har yayi a rayuwarsa har ya gina irin wannan abin da al'umma za su zo su taru daga ko'ina a faɗin duniya don tunawa da ranarsa, don tunawa da rayuwarsa, don tunawa kuma da wafatinsa. Me za ka ce game da wannan?
Eh, ai kullum Fadar Bege na gaya mana duk mutumin da ya riƙe Annabi Muhammad da gaske, in dai da gaske ka riƙe manzon Allah, to shi Allah ma sai ya yayin ka ko da ko bayan ba. Kuma gashi alhamdulillah mu dai ganin mu yau ne aikin da Fadar Bege yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yau gashi shekara 10 ana ƙasa, kuma ga aikin kamar yau aka yi shi, kuma gashi har wasu halittu suna iya tunawa da wata rana su ware su ce wannan ranar mu ma yanzu mun Fadar Bege ne. To kaga babu abin da zai baka wannan sai aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A matsayinka na halifan Fadar Bege, kana yin kasidu naka na kanka ne ko kuma iya kasidun fada kake?
Kwarai kuwa ana yin su.
To ko za mu samu baiti biyu daga cikin kasidun naka?
Nawa? Salatu wassalamu alaikum rasulullahi. Assalamu alaika ya Rasulallah, gani na taho, annabi na taho da biyanka nema ka san da ni. Ya Rasulallahi manzo, shugaba ya Rasulallahi manzo, gani ni da abokai mun zo, wayyo wayyo ni ma'aiki annabi kula da ni.
To akramakallahu, a cikin kasidu na Fadar Bege tana iya yiwa akwai wata kasida wadda ba ga ka fi santa a cikin kasidun, duk da in ka ɗauko halara na Fadar Bege duk kasidun sai ga ba wadda za a ce wannan ce kaza. To amma a wajenka wace kasida ce ta Fadar Bege wadda in ka ji ta takan tunatar da kai Fadar Bege kuma kake jin ta a ranka?
Ai aka maka ba ma kasida bace, baiti ne a cikin labbaika ne da ba shi wannan duk ni dai ko da yaro ne kira wannan baitin ina kaddara kawai zan iya ganin fada a wannan lokaci.
To mu samu baitin a wajen kamar yanzu.
To na ba shi mun dangi sannan rasulu barka dai da ragamar maza abdu jika abun ka kai ne dai zo da tarnaƙin maƙiya aikawa da sa'a dai mai yaƙi akan taguwa sai Muhammadu Rasulallah. Wannan shine baitin.
To akramakallahu, muna godiya kuma muna roƙon Allah ya ji kan fada ya sabunta rahama ga ruhin shi. Muna godiya
Assalamu alaikum. Allah saka alkhairi.